Yana daga cikin asali ruhin addini girmama janabi na sayyidina Rasulullahi. Gashi nan mun karanta wa man yu'azzim hurmatillahi. Yanzu muka karanta shi, haka Allah ya faɗa. Bacin ya ce inna sabaro mata min sha'irillahi. Safa da Marwa yana daga cikin alamun addinin Allah, wanda ya kuma ya girmama alfarmomin Ubangiji, shi ya fi alheri gare shi, fa khairul, shi ya fi alheri gare shi. To akwai alamar addinin Allah, akwai alfarma Allah da ta kai manzan Allah? Idan ka ce alƙur'ani, alƙur'ani wato wata yanki ne na wata daraja na manzan Allah. Manzan Allah shi ya zo da alƙur'ani, ɗabi'arsa ce ƙur'anin gaba ɗaya. Idan ka ce addini gabaki ɗaya, da ba don shugaba ba za a san addini? Wani yanki ne gaba, ko ka ce shi ne addinin, ko ka ce wani abu ne da manzon Allah ya zo da shi wanda aka lizumta wa cewa shi za a bi ne hanya. Amma girmama zati na manzon Allah, shi zatin kansa, wannan asali ne daga cikin usulul dini, dole ne. Shi zatin wata irin alfarma ce da shi. Shi sa sahabbai ya zame musu dole kiyaye shi wannan zatin. Shi kansa zatin kiyaye shi ya zama dole a gare su da girmama zatin. Shi sa duk abin da ya fito daga zatin sai ga abin girma ne a gurinsu. In gashinsa ne ba za a je shi a ƙasa ba, ba za a yar ba. In ya fitar da wani sirri daga bakinsa, wannan ruwan na bakinsa ya fitar da shi, kaga suna cafarsa, ba za a bari ya je ƙasa ba, sai ga ba zai je ƙasa ba. Guminsa sai ga sahabbai suna tara, saboda abin girmamawa ne, abin alfarma ne, aya ne daga ayoyin Allah. Gashinsa sai ga sahabbai suna ajiye shi, har ma su wasici in sun mutu a sa musu shi a bakinsu su mutu da shi, saboda shi ma gashin nasa aya ne daga cikin ayoyin Allah. Saboda ka zatin sa, wato yadda kake ganin Alƙur'ani, kake jin sa, kake alfarmanta shi, kake dangana shi zuwa ga Allah, to shi ma zatin haka yake na Allah. Shi ma abin kula ne, abin girmamawa ne, abin alfarmanta ne. Kuma inda zatin yake nan Madina, dole in ka je sai ka ba wa nan girma. Yadda za ka ɗauko Alƙur'ani ka dinga jinsa, ka dinga ai kitabullahi wane ne, to nan zatin na waye? Na Allah ne, bawan Allah ne, wanda yake kusa da Allah, wanda duk wani sirri ta nan ya fita, Alƙur'ani ta nan ya fita, annabawa sirrinsu duk ta komai, duk wani alkhairi na Allah duk ta annabi nan ya fita. To abin da wasu nan ba su gane ba, sai su da bambantawa, shi addinin daban, shi za a girmama a kula da sallah, amma shi zatin ba za su a shi zatin nasa wani sirrin Allah ne, wata hadara Allah ce. Ba ga Allah abin da sai dinga in yana jo jam'i zuwa gari, sai dinga jam'i zuwa ga zatin annabi ba. Man yudi'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya ba annabi haƙiƙa ya ba Allah, haƙiƙa kadlitta haƙiƙi, ba kamar ya ba Allah, Allah ya bi. To da Allah a dinga kula, a dinga kula duk abin da ya shafi wannan zatin al-muqaddas, to abin alfarmantawa ne, abin girmamawa ne.